Kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin yabon Imam Rida Maulana. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Dan kwanne na yi ruwan kafiya in shimfiɗa ta bana sauna, ya ɗan Imamu Musa da Kazim, Imamu kar ka bar ni ga rana, nai sallama ga bakon dusi ga hadimin ka kai mun gata, ku ne kuke rabon aljanna, kowa ya bi ku an mai fata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi
Wa alaikum salam, Malam Ahmad Arafidi.
Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawun ku, cilas a bi ku domin tsira. Kowa ya bi ku baya tsiyata, jirgin Nuhu tudun nasira. Nai sallama ina kai caffa, a gun Imamu zan kai ƙara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas
Ahmad Arrafidi, barka da warhaka.
Munafukan ku sun mun illa, sun mun kazab.
Amin, ina godiya.
Yarfe, ya Rabbana ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kaf na shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, ina kai ta na yi musu zafi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Mai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba. Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garan ashan kushe ba. Take gare ni shi a London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. A harsunan suna sha suka sun keta dukkanin alfarma, dan na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma, domin isar Imam Aliyu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijira 1446, muka haɗe majalisi na 11 a cikin karatunmu na Risala Amaliya ta Sayyid Almarja Sadiq Shirazi, damallahu zilluhu alwarif. Kamar yadda aka sani, muna a cikin wani dogon shimfiɗa ne wadda Sayyid ya yi, a cikinta yake nuna menene musulunci, yana bayani akan mahiyan islamiyya gaba ɗaya, har yake magana akan daular musulunci, wadda wannan tana nunawa cewa wannan marja'in ya yi nisa, ya ƙure akan sha'anin siyasa, ya san menene siyasa. Wannan yasa ya shimfiɗa siyasar musulunci a cikin wannan littafin nasa ko a wannan risala amaliya ɗin tashi. Bayan da jiya muka yi kwana 2 muna karatu a magana akan lamuni da addinin musulunci ya ba da a daula islamiyya ga duk wanda yake rayuwa ƙarƙashinta. A yau Assayyid Almarja yana magana akan al-islamu wal jaish, unwanin da ya ƙulla musulunci da rundunan yaƙi. Ma'ana, wane tsari ne addini ya ɗauka, ko wane tsari ne a musulunci yake bi game da saman da sojoji a cikin daula islamiyya? Kowace daula tana da irin nata nizami na aikin soji ga 'yan ƙasa. To, ita daula islamiyya yaya ne nata tsari yake na saman da sojoji? Shine abin da yau za mu yi bayani. Sayyid yake cewa, tambaya: hal fil islami jaishun munazzam? Shin a cikin addinin musulunci akwai runduna nazzamamma klaskiya, wadda irin wadda muke gani ga ƙasashe yanzu? Musulunci na da irin wannan tsarin? Yace aljawab, amsa: na'am, wa ala afdali surati. Musulunci na da nizami na soji a bisa mafi kyawun sura ma. Su'al, tambaya: hal yujadu fil islami at-tajnid al-ijbari? Assayyid Almarja yake cewa, tambayan take zuwa kamar haka: shin a cikin daular musulunci ana samun tsarin da ake kira at-tajnidu al-ijbari, ma'ana aikin dole na aikin soji na cilas, kamar irin ƙasashen da ke cilasta ma duk ɗan ƙasa sai ya yi aikin soji? Doka ce ta ƙasa, duk wani ɗan ƙasa soji ne. To wai a addinin musulunci akwai wannan nizami wanda zai cirsasa ma duk wanda yake ƙarƙashin daula islamiyya dole soji ne? Jawab, amsa, Assayyid ya ce kalla, a'a, babu tsari na at-tajnidu al-ijbari, tsari na aikin soji na tilas wanda duk wanda, to a musulunci babu wannan. Fattajnidu fil islami ikhtiyari. Assayyid Almarja ya ce aikin soji a daular musulunci ikhtiyariyun, zaɓi ne. In ka zaɓa ma kanka ka zama soji, idan ka zaɓa ma kanka ka zama soja a daular musulunci, wannan sha'aninka ne. Amma lokacin da ba maƙiya ne suka haro daular musulunci ba, ba dole ba ne ka ɗau makami ka yi difa'i. Zaɓi ne, in ka ga dama ka ɗau makami ka zama soja mai kare ƙasa, idan baka ga dama ba ka zo ka zan yadda ka ga dama. Aikin soja yana iya zamowa dole ne a daular musulunci in maƙiya suka ruho daula, suka kawo farmaki. A nan yanzu babu wannan soji ne, wannan ba soji ba. Magana ne na kare musulunci, magana ne na kare mutunci da hurma. Nan kowa zai zama soji ne ya kare daula islamiyya. Amma halin da ba a maƙiya ba su yi mudahama ga daula ba, to aikin soji zaɓi ne a duniyar musulunci, ba mai kama ka dole ce sai ka zama soji.
Su'al, tambaya, ya ce wa kaifa zalika, ya hakan zai zamowa, ya za a yi haka? Jawab, amsa: inna daula al-islamiyya, Sayyid al-Marja ya ce lalle daular musulunci takhassusu sahatil kabira, tana keɓe farfajiya mai girma, kharijul mudun, a wajen kowane birni. A ɗabi'a daula islamiyya, duk inda daula ta tsayu, to a wajen gari ana keɓe wani makeken hili. Dukkanin birane gaba ɗaya sai a keɓe wani makeken hili, muzawwadatu bi aqsami silah, sai hukuma ta kai nau'ukan makamai a wannan wurin. Wa tandabun nas, ta koyan da mutane, ila tamrin, zuwa ga training, hunaka, a can, amma fi auqati faragihin, sadda ka samu dama, a lokutan da suke da dama. Yace misali yawmi juma'a, kamar ranar juma'a, wa ghairiha, da wani ranar juma'a, min gairi farq, ba da rarrabewa ba, baina jami'il anasir, ga dukkanin ɗa'ifofin al'umma, kibaran wa sigaran, manya da yara. Duk wanda ya samu dama ranar hutu bai da aiki, sai ya je wajen gari, akwai mu'askar da aka yi, an yi wani barikin soji na koyon yaƙi, akwai ƙwararrun mayaƙa, duk nau'in makamin da ka son koya sai su koya maka. Yalla ini ɗaya za ka yi sai ka dawo ka, yalla ini biyu za ka yi sai ka dawo ka. Kai ƙasa ba ta ɗauki wasu mutane waɗanda ta ɗora ma albashin ɗaukan nauyin zaɓen sojoji ba. Kaga wannan sauƙi ne ga daula. Na biyu, kai kana nan kana ɗaukar training na soji, ba iya abin da hukuma ta yi, makamin da ta saye ta aje na a koya maka aiki da shi. Sannan in ka ƙare training, sai ka dawo ka gida ka yi aikinka na ofis, ko ka tafi ka kasuwa, ko ka tafi ka gona. Ka zama soji ba tare da gwamnati ya kashe ma kuɗi ba, ba tare da gwamnati tana baka albashi ba. Ran da buƙata ya kama, dama ka koyi training ɗin yaƙi, da haka kai soji ne. In babu buƙata, kai ɗan kasuwa ne. In babu buƙata, kai manomi ne. In babu buƙata, je office, khalas. Ɗan kasuwa ne, soji ne mai zaman kai ne. In ta ɓace ya iya yaƙi, in ana zaune lafiya kuma shirye yake, yana can yana noma ko yana ofis. Haka daular islamiyya take. Ba keɓe wani nizami ake yi ba, a dinga hidda mizaniya, budget, ana ciyar da shi ga waɗansu sojoji misali, waɗanda za su iya kai dubbai, albashinsu, alawus alawus ɗinsu da menene nasu ya yi nauyi a bisa ga wuyan hukuma. Saboda haka za ta iya mallakan sojoji, ya zama duk 'yan ƙasan sojoji ne, amma ba su da albashi. Sun iya yaƙi a kowane ko samu dama yakan tahi wajen gari, akwai wannan barikin da ake koyon aikin soji, a koya maka harbe-harbe da duk komi da ake buƙata a koya maka, a darraba ka, ka dawo ka aikin ka gari. Ran da ka samu dama ka koma, a haka haka zama ƙwararre a wannan ɓangaren da ka ɗauka. To wannan shine asalin koyarwar daular musulunci game da aikin soji, ba tilas. Amma dole kowane ɗan ƙasa, wani musulmi, ya ji wazifa ta ya koyi yaƙi don kare addini. To a wannan wazifan da kake ji ta hau kanka ta koyon yaƙi na kare addini, shi zai sa warar da ka samu dama sai ka je wajen training a koyar da kai yaƙi kwanuka zuwa kwanuka, haka ƙware. La samaha Allah, ran da ta ɓarke, dama ka iya yaƙi, kai dama soji ne amma ɗan kasuwa. To yanzu yaƙi ya zo, sai a baro kasuwa a zo a ɗau makami a kare ƙasa. Baka cikin waɗanda gwamnati ke ba albashi. Sai ke cewa wa bi zalika yatadarrab, da wannan ne yatadarrab ko kullu sha'ab, dukkanin ƙasa, Sai ya zama ta daular musulunci kowa ya koyi yaƙi takriban, kusan kowa ma ya iya yaƙi. Wa tarfa'u anil kahilil hukuma, Asadiq, sai da Asadiq yake cewa sai ya zama an ɗauke daga bisa kafaɗan hukuma nafaqatul jaishi, ciyar da runduna ta sojoji. Ba sai an ciyar ba, dama kai ɗan kasuwa ne, je kasuwancin ka ci da kanka, kuma kai sojin ƙasa ne, ran da buƙata ya kama ka zo. Yace kama annal amilina yabquna inda awailihim, kamar yadda waɗannan yadda suke su ma'aikata ɗin suna wanzuwa gun family ɗinsu, akan wurin iyalansu, wa ala maksibihim, a wurin da suke kasuwancin su. Baka barin kasuwancin ka da aikin soji, a za ka je ne kana samun dama ka je ka koyo ka dawo. Yace fa kullu insanin yatadarrabu yawmiyan, duk wani mutum wanda yake koyon yaƙi a kowane ini, sa'a, awa 1, au sa'ataini, ko awa 2, masalan ga misali, summa yarji'u, sannan ya koma ila kasabihi, zuwa wurin kasuwanci ne, wa yabqa inda ahlihi, yana nan inda iyali ne, yana nan yana koyon soji kowace rana, kuma yana nan gidansu, bai da buƙatar sai an dafa tuwo an kai mai da sahe, an kai mai da rana, an kai mai da yamma, gwamnati na kashe kuɗin daula. A shi yana ɗauke da kai ne, sai ya karya ya girgije, sai ya tafi wurin tsalle-tsalle, wurin koyon yaƙi. Ko da yaka dawowa ya ji yunwa, gida an gama tuwo, sai ya zauna ya ci tuwo, gwamnati bata kashe mai ko dala ba. Amma yanzu in gwamnati ta ɗauki misali mutum 10,000 misali sabbin sojoji, to wayannan sabbin sojoji in an ka faɗa ma mizaniyan da gwamnati ke kashewa, sai ka dahe kai a kansu, kan uniform ɗinsu, kan takalmansu, kan tuwon da suke ci, kan biyan masu koyar da su, kan su abubuwan da yawa ne jama'a. To tsarin musulunci haka yake tafiya. Yace fa iza dahama daula aduwwun, in wani maƙiyi ya ruho ma daula ya kawo mata hari, nan wajaba ala jami'i, ya wajaba akan kowa al muqatala, yaƙi. Wai baka zuwa kai zamna shago ko ofis ka kunna, ka buɗe waya ko ka kunna satellite kana kalla me ke faruwa, wai kai ba soji ba ne. A'a, in maƙiya suka zo, kowa soji ne a daular musulunci. Amma akwai ɗaiɗaikun da suka zaɓi aikin soji na dindindin, sai gwamnati ta kula da su. A daular musulunci haka ake yi. Amma aksariyan sa'iƙan sojojin ba nazzame suke ba ga hukuma, kawai lokaci zai kama zuwa ba su makami ne, ‘yan kaɗan ne. Saboda haka daula tana kula da ‘yan sojoji ne ‘yan kaɗan, ba sa da yawa. Ran da bala'i ya zo, la samaha Allah, kowa soji ne. Ba magana ai ni ma'aikacin ne, ni manomi ne, ai ni ɗan kasuwa ne. A kowa soji ne a daular musulunci. Dama ka koyi yaƙi, je a baka makami ka kare daula. Wannan shine tsari na daula islamiyya. Sai ke cewa, ya ce ya wajaba akan kowa, wajaba ala jami'i almuqatala difa'an anil baida islamiyya. Ya wajaba akan kowa ya yaƙi difa'an, dan kariya, an ji ba, an baidatul islam, daga abu mai daraja tsadadde na addinin musulunci. Wa man raghiba fi hidimati daula ikhtiyaran, amma daga cikin 'yan ƙasa duk wanda yayi kwaɗayin yayi hidiman daula ikhtiyaran, da zaɓin sa ya zaɓi kawai yana so shi ya zama ɗan sanda na dindindin ko ya zama soji na dindindin, shikenan an yarda. Qarar lahu ratib, sai hukuma islamiyya ta rattaba mai albashi, liyabqa da'iman, dan ya zauna shi koyaushe, wa ala tulil khatti, a tsawon layi, yakhdumu daula, shi mai hidiman daula ne. Ba zai je kasuwa ba, ba zai je ofis ba, zai je noma ba. Ya riga ya mai da kansa soji da zaɓinsa, ƙasa ta karɓa. Amma mai yawan sojojin su 'yan ƙasan ne, masu ayyuka a ofisoshi, masu noma a gonakai, masu kiyo, su dukansu sojoji ne, da buƙata ta kama sun iya yaƙi. Wannan shine tsarin daular islamiyya. Da haka yake zama, babu buƙatan hidda ƙatuwan mizaniya dakhma domin ciyar da runduna ta ƙasa. Sai ya sayi da ke cewa al-ma'addatu al-harbiyya, kayan yaƙi. Me hukuncin mallakan kayan yaƙi a daular musulunci? Har daular musulunci na da buƙatan ta mallaki kayan yaƙi irin igwa-igwa, irin tankokin yaƙi, irin missile da duk wani abin da ake buƙata da jirage marasa matuƙi a zamanin mu. Yace su'al, tambaya: Maza yara al-islamu fil alati al-harbiyya al-haditha? Me musulunci yake gani, me ra'ayin musulunci ga kayayyakin yaƙi na zamani irin waɗannan da muke gani? Jawab, as-sayyid ya ce amsa, yara wujubu sun'i wa iqtina'i dawla islamiyya. Yace musulunci yana ganin wajabcin ƙerawa da wajabcin mallaka, ma'ana daula islamiyya wajibi ne ta ƙera, wajibi ne ta mallaki ma ajazahul islam, abin da musulunci ya halitta. Haramun ne kenan a daula ta mallaki makamai na guba, haramun ne. Daula islamiyya a cikin makaman da za ta tanada, banda makami na guba wanda yake in ya sauka yana ƙone ɗanye da busasshe, yana kashe babba da yaro, yana kashe namiji da mace, yana kashe tsaffi da waɗanda ba a sharɗanta a yaƙe su ba, yana haifar da cututtuka. Addinin musulunci bai yadda ba a wajen filin daga da maƙiya a sare bishiyoyi, a ɓata gari, a sa ma ruwa guba da abin da ya kama da wannan. Saboda a koyarwar addinin musulunci an yarda a mallaki kayan yaƙi, amma waɗanda addinin musulunci ya yarda da su, ya halasta, min wasa'ilin liddifa, na daga wasa'il, ababu wanda ake iya a mallaka don a kare an kiyaniha, daga ainihin ita daular musulunci, wal mahafaza ala hurmatil islam, da kuma kiyayewa akan alfarman musulunci, wa amnil muslimin, da kiyayewar amincin musulmi. Wa zalika kama qala ta'ala, wannan kuma kamar yadda Allah ya faɗa, wa a'iddu lahum mastata'tum min alquwwa. Allah subhanahu wata'ala ce ku yi tattale ga maƙiya abin da kuka samu iko na ƙarfi. Saboda haka Allah ya umurci musulmai su yi tattale wa maƙiya na kayan yaƙi, na abin da duk suke iyawa su mallaka, amma gayya fita daga idar na koyarwar addinin musulunci, ya zan wannan makami wanda addini ya yadda a yi amfani da shi ne. Sai da yake cewa, su'al: maza tasna'u ad-dawla bi a'ila man yaqtul min al-junud? Yake cewa maza tasna'u ad-dawla, mi daula take aikatawa, bi a'ilati man yaqtul min al-junud, da a'ila, family din wa'anda an ka kashe na daga sojoji. Idan a daula islamiyya wani ya je yaƙi aka kashe shi, to iyalansa ya za a yi da su? Jawab, a sai da ce ansa, iza kanat al'aila faqira ajiza, in wannan iyalan matalauta ne, sun gaza ci da kawukansu, u'udiyat bi qadari saddi hajatiha, za a bata a baitul mali gwargwadon abin da za ta kange bukatunta, hasabu sha'anuha, gwargwadon sha'aninta. An ga hasabu sha'aniha, hasabu sha'aniha, gwargwadon sha'aninta. Wa in lam takun kazalika, in ko mawadaciya ce fa, tu'ta nakhl, sai a bata kyauta. An ga a bata kyauta, wa ataya, a bata kyauta hasabul masalihil muqtadiya, gwargwadon yadda hali ya hukuntar, sai a ba su wata kyauta a wuce wurin kawai, shikenan. Kaga marmakon an maida shi soji na dindindin, an kashe shi, akwai fensho, akwai mi, akwai abubuwa da yawa na shi da za su biyo baya. Sai yake cewa, ma huwa mawqiful islam min as-silm wal harb? Me matsayin musulunci game da zaman lafiya? An ga me matsayinsa daga zaman lafiya da yaƙi? Me mawqifin addinin musulunci? Me hangensa ga hali na zaman lafiya da kuma halin yaƙi? Jawab, amsa: al-islam huwa dinu silm wassalam. A musulunci shine, a musulunci shi addini ne na aminci da zaman lahiya. Kama qala ta'ala, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Allah subhanahu wataala ce, ya kun kai imani da Allah, ku shigo a cikin aminci, ma'ana musulunci shi aminci ne, ku shigo a cikinsa gaba ɗayanku.
Addinin Musulunci ya zo ne ya tsayar da yaƙoƙi, ba ya zo ba ne don ya rura yaƙi. Babban hadafin addinin Musulunci dakatar da yaƙi, ba wai ya zo ba ne don ya rura wutan yaƙi, ba shi addini ya zo yi ba. Wa qala azza min qa'ilin, wanda ya girma da duk wani mai faɗa ya ce, wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira ne zuwa gida na aminci. Shigowa daula islamiyya, ka shigo gidan aminci, ba yaƙi, ba faɗa, ba faɗaɗe. Abinda addini ke so yake nan, a riƙe ma kowa haƙinsa, a kama a tsare ma kowa haƙinsa. Wa qala subhanahu, Allah wanda yake tabbatar ma ya ce, fala tahinu wa tad'u ila silm, amma kada ku yi rauni ku kira maƙiya zuwa sulhu. Musulunci izza yake buƙata. Gada ku yi rauni ku ce a zo a yi sulhu, domin in aka zo sulhu, shi ya ɗabi'a sulhu dole akwai tanazul. Tanazul shine dole sai ka yadda ka bar wani abu. To ran da ka zo kana neman sulhu da maƙiyi, ka sani dole sai ka zubar da wani abu, sai ka yadda ka sadaukantar da wani abu na aƙidanka, wani mabadi'u ɗinka, ko wani ɓangaren ibadanka. Da haka duk da musulmi suka ce wa maƙiya ku zo mu yi sulhu, to maƙiyan nan na iya ce musu, to daga cikin sulhu muna so a daina kiran sallah, wannan kiran sallah da ake muna ba ma jin daɗin sa. Daga cikin sulhu muna son a Alƙur'ani ana cewa ana kiran Yahudawa kafirai, ana kiran Kiristoci kafirai, muna son mu daina jin wannan. To kuma tunda kuka kira sulhu, ai dole ku karɓa. In kuma kun karɓi wannan, kun roshe wani rukuni na addinin ku. Da haka addini bai yadda musulmi ya kira zaman sulhu da maƙiyi ba. Wuta za ka bashi ya ji gashi, ko ya bi, ko ya gudu, ko ya karɓi abin da addini ya ɗora masa. Amma ba wai kai kira shi ka ce a zo a yi sulhu ba a zauna lafiya. A'a, ka bar shi da addininsa. In ya ce ba ka yi, to ka dame shi, ba dan ka ba, dan addininka, dan ya gitta ma addini. In an dame ya je bai iya ya shiga musulunci, ko ya tafiyarsa, ko ya ba addini ya zauna lafiya, ya bi dokokin da aka rattaba in yana so ya rayu a wannan daula ne. Khalas. Sai ke cewa wa huwa ya'malu ala an-nashr al-amni wal aman was-silm. Shi musulunci yana aiki ne akan yada aminci da amana da zaman lahiya, wassalam da aminci, fil alami, a cikin duniya gaba ɗaya. Wa yas'a fi idfa'in na'iratil harb, musulunci yana tafiya ne a wajen bice ƙiyayyen yaƙi, wa ihmadu lahibaha, ko musulunci yana sa'ayi ne ya bice fitil yula ta wutan yaƙi, wanti za'u fatilaha, kuma musulunci yana ƙoƙari ne ya cire lagwani wanda yake hura wutan yaƙi da shi, min bainan nas, tsakanin mutane. Bici sasil awamil da'iya lil harb, musulunci yana ƙoƙarin tumbuke al'awamil, abubuwa, ayyuka, adda'iya, masu kira, lil harbi, ga abin da ke kawo yaƙi, su addini ke kawarwa dan a zauna lafiya. Wa zar'il awamil, da na'am, da shuka ayyuka almushajja'a, masu ƙarfafawa, alal mahabba, akan soyayya, wal wa'am, da haɗuwa, wa ala sulhi wasafa, da abin da ke kawo sulhi da tsarkakewan zuciya, wa ala mutarakatil harbi, da barin yaƙi, wal khudna, da cika alƙawurra, a dinga ƙulla alƙawurruka, wa in kana al adu yad'u ilaiha mukhadi'a, ko da maƙiyi ya kira a zo a yi sulhu akan yaudara, to dole a karɓa. Ba a ce a mun sani ƙarya kuke yi, a dole a karɓa. Qala ta'ala, wa in janahu lisilmi fajnah laha. In maƙiya so karkata ga sulhu suka ji gashi, to karkace kuma babu sulhu, dole ka karkata ga sulhu. Wa huwa fi nafsi alwaqt, shi wannan sulhu a wannan karbawa a daidai lokacin, yuharrimu al-unf wal irhab, na afwan, shi addinin Musulunci daidai wannan lokaci yuharrimu al-unf wal irhab, ya hana tursasawa, ba a matsa ma kowa addinin Musulunci. Wal irhab, ya hana ta'addanci, wal gadar, ya hana yaudara, wal ikhtiyal, ya hana hukuma ta izo wasu gogaggun mahalba su biyo dare su yo sanda wani babban dan adawa a bashi tas. Babu wannan a gwamnatin Musulunci.
Wa yuharibu kullama yu'addi ila dhi'r, yana yaƙan duk abin da ke kawo firgici, wal khawf da tsoro, wal ru'b da tsoro, wa idrab da rashin zaman lafiya, fin nasi a cikin mutane, al'aminin mutane. Musulunci, daula islamiyya na sun mutane su rayu ne amintattu, ba a cikin tashin hankali da fitina da rigima ba. Wannan shi ne abin da Sayyid As-Sadiq Ashirazi dama Allahu zillahu yake faɗa akan ra'ayin musulunci ga al-ma'addatu al-harbiyya, na tattalin kayan yaƙi na aikin soja. Sai zo magana akan al-hurriya fil Islam, ‘yanci a cikin addinin musulunci. Wai ma akwai ‘yanci a cikin addinin musulunci? Sai ke cewa hal musulunci akwai wani hurriya, akwai wani ‘yanci? Jawab, amsa: na'am. Afdalu aqsamil hurriya, mafificin kaso kashe-kashe na ‘yanci yana ga addinin musulunci. Bi malam ya halum bi al'alim. Sai ta da internet ne. Na'am. Yace a musulunci akwai ‘yanci bi malam ya halum bi al'alami, da yadda ma duniya ba ta mafarki ba, fi zilli arkal hadarat. Akwai ‘yancin da duniya ba taɓa mafarkin shi ba a cikin mafi ɗaukakar alhadarat, wayewa ta wasu al'ummu, al'ardiyya na doron ƙasa. Duk wanda kake jin ‘yanci a wasu al'ummu, to ‘yanci addinin musulunci ya fi zama mutawaffir, cikakke, miya alal miya. Yace tambaya: ma hiya al-hurriya al-islamiyya? Menene ‘yanci a addinin musulunci? Jawabu, amsa, yace kasiratun, ‘yanci a addinin musulunci yana da yawa. Nazkuru minha ma yali. Amma daga cikin ‘yancin da ke da kwai a daular musulunci, za mu ambaci abubuwan da a tafi. Na ɗaya, hurriyatul kasabi wa tijara. In ka shigo daula islamiyya kana musulminka, akwai ‘yanci na kasuwa, na saye da sayarwa. Ba wai a ce in ka shigo daula islamiyya komi na shugaba ne, na daula ne, shagonka na daula ne, sai dai kai ma daula kasuwanci. Ba haka bane. An baka dama ka je ka yi kasuwanci, abinda ka samu ka sa aljihunka. Yace na ɗaya, hurriyatul amal wa tijara. A daula islamiyya akwai yanci na ka zaɓi aikin da kake so ka yi, da yanci na yin kasuwancin da kake so ka yi. Falikullin fardin, kowane mutum, min afradil umma, daga ɗaiɗaikun al'umma a daula musulunci, ya khataru li nafsihi, yana zaɓawa kansa, ayu mihna, duk wani aiki, aw li khirfatin, ko wata khirfa an ga, aw amalin, ko wani aiki sha'a wanda kai ka so, litta kasu biha, kai nema abinci da shi. Duk abin da ka zaɓa makanka, haƙan yoji za ka yi, noma za ka yi, jima za ka yi, shoemaker za ka zan, ma'aikacin gwamnati za ka zan, ɗan kasuwa za ka zan, daula ba ta haddadewa, daman kowa ne ya zaɓa maka ne abin da ke so ya yi. Falahu an ya khatara at-takassub bisayd. Sai da yace ya samu a daular musulunci ka zaɓi cewa kai za ka zan masunci ne, kamun kifi za ka yi, au ikhrajul ma'adin, ko kuwa kai za ka je ka dinga gina haƙan zinari da kwal da gwal da abin da ya kama da wannan, wal kunuz, da wa'in taskoki na ƙarƙashin ƙasa, aw hiya zatil mabahat, ko kuma a ka je da waɗansu ababuwa da wa'inda suke an halitta su shar'an, ka je ka yi wa'annan abubuwa, aw gairi zalika, wani wannan, min al-kasabil halal, na nema irin wanda an na halal. Kama anna litajir, dama ne a daular musulunci, dama ɗan kasuwa ce, a ɗan kasuwa an yastauri da masha a yayo da duk abin da ya ga dama, an ga bida'a, aw yasdurha, ko ya ɗauki abin da ke so a cikin inda yake ya kai shi inda yake so, aw yashtari aw yabi'a, ko ya saye ko ya sayar. Addini ya bada wannan dama a daular islamiyya. Fala mani lahu itlaqan, babu wanda zai hana ka sake wawai. Fala jamarak, Sayyidu Almarja yace babu custom a daula islamiyya. Daga cikin rigiman Sayyidul Marja da hukumar Iran akwai magana akan jamarak. Iran daula ce tana za'ama islamiyya ce, amma tana da custom.
Me aikin custom a daular musulunci? Daular musulunci dole ta nazzamu da ƙanunu ɗin dokokin musulunci. Wannan dokokin musulunci sun haddade dariban da shari'a ta yadda. Ba yadda za a yi mumini ya ba da humusi, ko ya ba da zakkan dukiyansa, ko ya ba da wani kyauta wanda ya ga dama na tabarru'insa da abin da ya ga dama, da abin da ya shafi jizya. Daga baya kuma a zo da wani ƙa'ida a aje wasu a bakin boda, in ka shigo da kaya su kimanta wannan abin, a amshi wani abu gare ka. Sannan kuma shekara ya yi ka hidda humusi, shi wannan da gwamnati ta amsa da sunan custom, ina hukunci sa addinin musulunci? Bai da asali. Wani tsari ne na ƙasashen yammacin duniya, ita daular ta ɗauko ta ƙaƙaba kuma ta musuluntar da shi. Saboda haka babu custom a daular islamiyya. Duk musulmin da ya biya wa'annan ababuwa da Allah ɗora mai a dukiyansa, in ka karɓi wani abu a hukumance a dukiyansa, haram ne, ba halas ba ne. Da haka sai da marja yake cewa fala jamarak, babu custom, ba duwan. Tsarin duwan a daular musulunci ba shi. Domin in ɗan kasuwa kake, in ka ci riba a shekara kana da humusi, shi za ka maidawa ga hukuma, magana ya ƙarasa. Ya za a amshi humusi gare ka ko jizya? An gane? Ko jizya ko zakka, da wayannan maka abubuwa ƙwara huɗu na daula, a ce bayan su kuma akwai wani abu shi duwan, ko akwai wani abu shi tax, ba su da asali a daula islamiyya. Zalunci ne, cin amana ne wanda hukumomi ke ma talakawa. A daula islamiyya ba tax, a daula islamiyya babu custom, a daula islamiyya ba impôt. Haƙƙin da Allah ya ɗora a dukiyanka ka fidda, in ka fidda magana ya ƙare. Wani ai ma bita da ƙulli, a hidda wata hukuma mai karɓan haraji na kaza, wannan hukuma mai karɓan haraji kaza, kamar irin nan gare mu, kana hituwa da sahe kawai ka iske an biɗo wani, wai mutum dan iskanci ba shi adda shago ba, ya nemo ƙaton makulli ya garkame ma shago. Gab! Kana zuwa sai ka iske makulli, gab, an rufe shagonka. Kasa guda an ƙara na biyu. Haka suke yi a nan Nijar. Ka sa makulli, ka tafi sahiya nawa dare suke biyowa mugaye cikin dare duk su rufe shaguna. A ɗauko wani baje na impôt a maka ma, kana zuwa da sahe daidai mahaɗar ƙyaure inda in ka ja zai yage, na ake maka shi. Kana zuwa sai ga rubuta impôt, ga makulli ta garkame ma shago tana biɗakka. Ka zo a yi ta ciniki, kaza za ka ba, kaza zan bai, kaza za ni bai, kaza za ni bai. A sha da ƙyar ka bayar, a rubuto a baka, a zo a buɗe maka. Can wata rana kawai da kuma an koma rufe shago. Haka ake yi shekara, haka ake rayuwa. To a daula islamiyya babu wannan tsarin, zalunci ne. Abinda ake buƙata, ɗan kasuwa ya hidda zakka, ɗan kasuwa ya hidda humusi, mai jizya ya biya wannan jizya. Idan wayannan haƙoƙi ƙwara huɗu na shari'a suka cika, magana ya ƙare. Babu wasu dukiya da za a karɓa ga ɗan ƙasa ko ɗan kasuwa. Duk wani dukiyar da za a karɓa zalunci ne, haramun ne. Da haka in daula islamiyya ce, dole ta yi iltizami da dokokin musulunci ta zama daular musulunci. In ko ba haka ba, ita ma tana bin dokokin ƙasashen yamma ne. Ba yadda za yi kana daula islamiyya, a ina ka samo custom? A wani nassi? Sai ke cewa babu custom a cikin daula islamiyya, wala rusum wala shurut, babu wani me yake da suna tambur, wata tax wadda za a ɗora maka, babu wasu shuruɗu wanda za a zo a ce sai kana da NIF, sai kana kaza, ka yi kaza. Duk wannan iskanci ne na 'yan jari hujja. Saboda haka wayannan abubuwa ƙaidi ne ake yi, maruruwa ne ake sa dan a dankwafe wasu, a ɗaga wasu. In ƙarhinka bai kai ba, ga wani aiki kana iya yi ne, amma baka da takarda iri kaza, ba a yin shi da kai. Alhali duk 'yan ƙasa kuke, matsiyata 'yan jari hujja Sun ka kawo maruru wanda za su dakufe na ƙasa, shi na sama ya ta tafiya. Addini bai da wannan ba. Na'am, yushtaratu alla takuna al-bida'a muharrama. A kasuwancin da aka halitta ga daula islamiyya, an sharɗanta kada ya zama wannan kayan da zaka ɗauko ka zo da su, kar su zamo haramtattu ne. Kalhamri, an hana kasuwancin giya a daula islamiyya. Wa Allah ya kunu ta'amulu ribawiyan, an hana riba a kasuwanci na daula islamiyya. Da haka duk wata daula islamiyya wadda a bankunanta akwai riba, ƙarya ta kai. Daulolin islamiyya da yawa suna nan yanzu, faɗaɗe suke yi, amma bankunansu akwai riba. Irin yadda bankin America, irin yadda bankin Ingila, irin yadda bankin France, irin yadda bankin Rasha yake riba, haka bankuna na daula islamiyoyin nan da akwai a zamanin suke riba. Kawai burga ce, ƙarya ne. Aw haraman, ko wani abu wanda ke na haram. Wa Allah ya hata kiro tajiru, an hana attajiri, ɗan kasuwa, ya saya mai ya ɓoye sai ya yi tsada, ya sayi wake ya ɓoye sai ya yi tsada, ya sai gero ya ɓoye sai sun yi tsada. Haramun ne, an hana. Wa Allah ya kunu fi zalika dararun ala nafi, kada ka yi kasuwancin da a wannan kasuwanci yana da cuta akan mutane. Wa ala iqtisadihim, wannan kasuwancin naka yana cutar da tattalin arzikin al'umma. Wannan shine kadai abin da addini bai yarda da shi ba a cikin hurriya ta kasuwanci ta daula islamiyya. Ya uwana masu mutunci, a nan za mu dakata. Insha Allah za mu wasala wannan karatu gobe idan Allah ya kai mu da daidai ƙarfe 11 na rana. Kuma yau ɗina in Allah ya sa ba mu samu wasu mushkiloli ba, ƙarfe 3 daidai muna da karatun risala, muna da karatun Sharhul Usulul Kafi wanda muke gabatarwa a masallacin Amirul Mu'minina Ali dan Abi Talib alaihi salam. A hukum fil Islam Isma'il Garba yaqul daballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun sake haɗewa da ku a wani zama na 12 ba wannan ba, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imamu Musa Kazim, ka agaji ina sha zafi, tauraruwar gidan annabta, ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe a duniyar gaba ta makarku, inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Cikin ilahu sirrin Allah, ka ba da lamuni gabarewa mai hadarin sani dan Musa, kowa ya barka ya zama wawa. Tun can azal a halayen ku, in kun raba ku na ba kowa, kololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa. Imam Rida.